Jama'a barka da warhaka. Ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya dakatar da shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar bayan gano kuɗaɗen da suka haura dala miliyan 40 a wani gida a Legas. Bayan shafe watanni 6 ana fafatawa a birnin Mosul, sai yanzu ne dakarun Iraki suke dab da shiga tsohon birnin. Sannan za mu ga sabon fatan da ake da shi na magance wasu cututtukan da ake fama da su a ƙasashe masu zafi, inda ake dab da kawar da wasu daga cikinsu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da umarnin dakatar da shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar game da wasu kuɗaɗe da EFCC ta bankaɗo a Legas. Shugaban hukumar leƙen asirin dai ya yi ikirarin cewa kuɗaɗen da aka gano har sama da dala miliyan 40 na hukumarsa ne. Shugaba Buhari ya kuma dakatar da sakataren gwamnatinsa kan zargin saba ƙa'idojin ba da kwangila. Ga Haruna Tangaza da ƙarin bayani.
Shugaban da ya bayar da umarnin yin cikakken bincike ne kan waɗannan maƙudan kuɗaɗe da hukumar EFCC ta gano a wani gida da ke Legas, waɗanda hukumar da shi ambasada Ayo Oke ke shugabanta ta ce nata ne. Shugaban ya ce yana son ya gano ko kuma ya san ta yadda hukumar ta samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe da kuma wanda ya bayar da umarnin bata su, da kuma ko ta keta wata ƙa'ida wajen samu da kuma amfani da waɗannan kuɗaɗen. Akan haka ne ya umarci a dakatar da shugaban nata ambasada Ayo Oke har sai an kammala wannan binciken. Haka ma shugaba Buhari ya bayar da umarnin bincike kan zarge-zargen da ake yi wa babban sakataren gwamnatinsa Mr. Babachir David Lawal na keta ƙa'idojin aikin gwamnati wajen bayar da kwangiloli ƙarƙashin hukumar sake gina shiyar arewa maso gabas wadda rikicin Boko Haram ya ɗaiɗaita. Shi ma dai sakataren gwamnatin an dakatar da shi. Idan za a iya tunawa, tun a watan Oktoban bara ne Majalisar Dattawan ƙasar ta buƙaci a dakatar da shi kuma a bincike shi, bayan da ta ce wani kwamitin ta ya gano yana da hannu a wata almundahanar bayar da kwangila ta sake gina shiyar ta arewa maso gabas. Yanzu dai shugaban ya kafa wani kwamiti mai mutane uku ƙarƙashin shugabancin mataimakinsa wanda zai binciki waɗannan jami'an guda biyu kuma ya miƙa masa rahoto cikin kwanaki 14.
To asusun ba da lamuni na duniya kuma ya ce an sami ƙarin daidaituwa a hada-hadar kuɗi a duniya. A rahotonsa na baya-bayan nan, IMF ya yi hasashen cewa tattalin arzikin Najeriya zai bunƙasa da ɗigo 8 cikin 100 a bana. A wata hira da sashen Turanci na BBC daga Washington, ministar kuɗin Najeriya Kemi Adeosun ta yi bayani kan matakan da suka taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar.
Spent 1.2 trillion naira on capital this year, between May, when the budget was passed, and today.
Mun kashe Naira tiriliyan 1 da biliyan 200 a kan manyan ayyukan gina ƙasa tun daga watan Mayu lokacin da aka zartar da kasafin kuɗi zuwa yanzu.
No government has done that sort of level of capital expenditure. It's our airports, it's our rail projects, it's our road projects.
Babu gwamnati da ta taɓa yin haka a wannan fanni.
Now, these are projects that have some gestation period, so you might not see instant impact.
Manyan ayyukan sun shafi bunƙasa filayen jiragen sama da hanyoyin jiragen ƙasa da dai sauransu.
But if you go across the length and breadth of Nigeria, you will see the level of infrastructural development that we are funding from our budget.
Idan ka zagaya cikin Najeriya, za ka ga irin ayyukan da gwamnatinmu ke yi, waɗanda su ne ke farfaɗo da tattalin arziki, saboda suna taimakawa kamfanoni su yi gogayya.
And that is going to drive growth because that is what will enable businesses to become competitive.
To watanni 6 kenan tun lokacin da aka soma aikin fatattakar mayaƙan IS daga cikin birnin Mosul na Iraki. Kuma kwamandan Amurka da ke taimakawa dakarun Iraƙin a wannan aiki ya ce wannan shine yaƙin da aka gwabza na cikin birni mafi mahimmanci da aka gani tun yaƙin duniya na biyu. BBC ta kasance tare da dakarun Iraƙin yayin da suke dab da shiga cikin birnin. Ga Alhaji Diori Kulbali da ƙarin bayani.
Ko a cikin dare ana iya ganin irin mummunan ta'adin da yaƙin kama birnin Mosul ya yi. Tawagar BBC ta kasance tare da jami'an tsaron Iraki a yayin da suke shirin kai wani farmakin. Waɗannan sojoji dai sun shafe watanni suna yaƙi a birnin. Kumandansu ya kafa hedkwatarsa a wani gida da babu kowa a cikinsa. Amma fara aikin su ke da wuya sai aka tuntuɓe su ta waya. Ɗaya daga cikin sojojin ya samu rauni. Daga nesa ana iya ganin bakar tutar ƙungiyar IS tana kaɗawa.
Daga kusa kuma kangayen da suke harbi daga cikinsu. Wannan wani hari ne ta sama da sojojin ƙawance suka kai. Yana taimakawa sojojin Iraki samun galaba akan abokan adawarsu. Sai dai ba a kullum ba ne irin wannan farmaki ke murƙushe mayaƙan IS da ke ɓuya kan rufin gine-gine suna harbi. Bayan sa'o'i 5, tawagar BBC ta fice daga yankin saboda dalilan tsaro. Sojojin Iraki dai sun yi nasarar cimma iyakar tsohon birnin ne kawai bayan watanni 6 na fada. Har yanzu dai galibin yankin da ke yammacin kogin Tigris yana ƙarƙashin ikon IS ne. Bisa dukkan alamu har yanzu tsugunne bata ƙare wa sojojin Iraki ba a yunkurinsu na ƙwace birnin na Mosul.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Za a yi wa wasu manyan jam'iyyar da ke mulki a Indiya shari'a kan zargin aikata manyan laifuka da suka shafi rusa wani masallacin Babri a Ayodhya a shekarar 1992. Ana kallon umarnin kotun kolin ƙasar a matsayin wani koma baya ga tsohon shugaban jam'iyyar ta BJP Lal Krishna Advani da kuma abokan aikinsa. Sun dai musanta yin wasu jawabai da suka tunzura mabiya addinin Hindu lalata babban masallacin. Masu binciken kiyaye haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya sun gano aƙalla manyan kabarbura 17 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. An shaidawa masu binciken cewa sojojin Congo ne suka haƙa kabarbaran bayan kisan mutane fiye da 70 a lardin Kasai. An dai tashin hankali a yankin tsakanin sojoji da kuma mayaƙan sa kai na wato Kamuna Nsapo. Attajirin Amurka nan Bill Gates ya yaba wa abin da ya kira babban ci gaban da ake samu a yaƙin da ake da cututtukan da aka yi watsi da su a ƙasashe masu zafi. Har yanzu dai akwai mutane biliyan 1 da ake yi wa maganin irin wannan cuta aƙalla ƙwaya ɗaya a duk shekara. Amma a yanzu ana dab da kawar da wasu daga cikin cututtukan. Ga rahoton Suwaiba Ahmed.
Waɗannan cutuka ne da a wasu lokutan ke kisa. Cutar bacci wadda ƙudan tsando ke haddasawa kan yi kisa muddin ba a yi hanzarin magance ta ba, kuma har yanzu akwai cutar kuturta. Amma babbar illar na ga irin larurorin da waɗannan cutuka ke jawowa. Taron da ake na ƙasa da ƙasa yau zai ji irin muhimmin ci gaban da aka samu a yaƙi da cutukan da ba a kulawa da su. Kamfanonin haɗa magunguna sun taimaka wajen yi wa mutane biliyan 7 magani tun sanda aka ɗauki sabbin alƙawuran magance cutukan. Yawan mutanen da ke buƙatar maganin hana kamuwa da cutar tundurmi ya ragu daga biliyan 1.4 zuwa biliyan 1. Bill Gates ya ce yanzu waɗannan cutukan da aka yi watsi da su a samun kulawar da suke buƙata.
For the five diseases that we do the mass drug administration, we've seen a number of countries come off the list.
Cututtuka biyar ɗin da muka yi wa rubdugu wajen ba da maganinsu, yanzu an kawar da su a ƙasashe da dama. Cutar tundurmi ta yi matuƙar raguwa a wuraren da muke buƙatar yi wa magani, kuma kamfanonin haɗa magunguna sun yi aikinsu sosai.
Lymphatic filariasis, pretty big reduction in the population we need to treat, down from 1.5 billion to a billion.
Shi ya sa shekarar ta kasance wadda aka samu ci gaba matuƙa.
And pharma's really done their part.
To sai dai kuma ba duka ne aka samu yadda ake so ba. Rikicin da ake a Sudan ta Kudu ya kawo cikas ga aikin ƙarshe na kawar da cutar kurkunu kwata-kwata wanda ake samu ta hanyar shan gurɓataccen ruwa. Amma dai taron na wannan makon wata dama ce ta mai da hankali kan ci gaban da aka samu kawo yanzu, yayin da ake ƙara ƙoƙarin kawar da waɗannan cutuka masu tsanani.
To yanzu kuma sai wasanni. A wasannin da ake a gasar zakarun Turai yanzu haka Barcelona na fafatawa da Juventus kuma har yanzu babu ci tsakaninsu. A wani wasan kuma kulob ɗin Monaco da na karawa da Borussia Dortmund kuma yanzu Monaco na da 2, Borussia Dortmund na da 1. Bayern Munich ya tabbatar da cewa mai tsaron gidan kulob ɗin Manuel Neuer ya gamu da matsalar tsagewar ƙashin ƙafa a lokacin wasansu na gasar zakarun Turai da suka sha kayi a daren jiya. Mai shekaru 31 da ya ji raunin ne a lokacin da Cristiano Ronaldo ya zura ƙwallo ta uku. Da dama na masa kallon duk duniya babu kamar sa a tsaron gida. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.